Wani zan samu?
Wallahi babu shi.
Ni musulmi ne, na san akwai Allah. Kenan ba ni yarda in yi ma wata ƙasa ƙazahi, tunda na san akwai sakamako. Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙarya, ya yi muna ƙazahi. Menene amfani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci. Na san da 'yan ƙasa mu da dama sun ka mutu soji bisa kai kama ma Nijeriya don Nijeriya ta samu sauƙi bisa kai wannan hali da Boko Haram ya so ya sa ta. 'Yan Nijar da 'yan Chadi tare sun kai wajen wata nawa cikin Borno. Ni da kaina da ke yi mazance na yi wata 3 wani gari da aka ce ma Baga can cikin Borno. To, menene unhwanin da zan samu in yi ma Najeriya ƙasa? Abinda na gayi kamata ya yi su je su yi lissahi su yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Bayan haka, shugaba mai girma Baba Cani na ƙasar Nijar, Allah saka maka da alkhairi. Abinda kuma ka faɗa gaskiya ne. Mu wallahi lokacin da ka fito ka ba da wannan rahoton, wallahi mu muka fito muka ce abinda ka faɗa gaskiya ne, saboda mun san a dubin da muke maka, wallahi ba za ka gaya mana abin da yake ba haka ba ne. Illa iyaka shugabanni ne da 'yan barandansu na Najeriya da 'yan siyasar su da kuma yaransu, wallahi su ne suka fito suna irin wa'annan maganganun wanda yake ko mu mun yakace su da damansu. Kuma yanzu kaga duk abin da ka faɗi yanzu babu abu guda ɗaya wanda bai tabbata ba, sun ganan ma idansu. Amma wallahi mu tun da ka fito ka faɗi wannan maganar, wallahi mu mun yarda, ba ni da tambaba. Ni yanzu wallahi ka gani nan, wallahi duk abin da wannan mahukuntan za su gaya mana, wallahi ba na da shi. A nan dai namu na Najeriya, wallahi ba na da shi, saboda galibi abin da suke faɗa daban, abin da yake faruwa a ƙasa daban. Ka gani, abin da za su zo su yaudare ku daban, abin da kuma yake a ƙasa daban, abin da kuke gani daban. Na farko inda za ka gane ƙaryarsu, lokacin da Baba Cani ya fito ya magana a yankin Chadin nan, ya ce fa akwai Boko Haram, ga Faransa ita ke kaza ta cewa suka yi suka fito da su da 'yan barandansu suka ce ƙarya ne. Hatta manya wanda muke kallon su sai da suka fito suka kalubalanci wannan magana. Sirarararan da aka sa shi ya zo zai wasu waƙoƙin banza dofi, zai ambato wasu abubuwa, ya fito ya kasa faɗin komai. Da yake Allah shi Allah ne, kuma gaskiya guda ɗaya ce. Yanzu ga gaskiya ta bayyana, tunda sun ce ƙarya ne, to a yanzu yankin Barnan an kashe musu sojoji da idansu sun gani. Wani makamai ne yanzu, wani ƙarfi ne yanzu Boko Haram ba ta da wannan yankin? Wannan buris ɗin da sun kai magana da ka faɗa sun ka ce ƙarya ce, ita ce ta tabbata har yankin gahinin yanzu Boko Haram ɗin sun yi ƙarfi, kuma wallahi suna nan suna ƙarfi. Ta yanzu ga su nan za a ga kafafen sadarwa ɗin nan, media ɗin nan, ba inda ba sa shiga. Kaga Facebook suna shiga, abin da ya shafi Instagram suna shiga, WhatsApp suna yi, TikTok suna yi, babu inda ba sa shiga suna abubuwansu. Ga mu da network, ga mu wai muna da ƙwararru na sadarwa, an gaza duk hanyar da za a bi a samu wannan mutanen. To wannan ya nuna da hannunsu cikin wannan ta'addancin da ake yi. In babu hannunsu, wallahi da yanzu sun kawo ƙarshen wannan. Yanzu akwai mai hankalin da zai iya yadda 'yan ta'addan nan na Boko Haram da 'yan kidnappers ɗin nan da wasu shaiɗanun Lakurawa da wasu shaiɗanu mutane ga su nan jihar Neja da wani ƙungiyoyin a masu asiri matsiyatan nan da sauransu da Biyafara, wannan Biyafara wai wannan an haɗa su sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ne? Wallahi in yaƙatan mutanen nan za a yi da gaske, ina tabbatar maka cikin wata ɗaya gwamnati za ta iya gama da su gaba ɗayansu. Amma abin munafurci ne. Kuma wallahi yadda kuka zalunci al'umma Annabi Muhammadu, kuka ci amanar su, ku jira ku gani. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji madakata tana gare shi. Saboda haka kai abin da ka ga dama, kai abin da kake so kai.
Za ka haɗu da Ubangiji yana jiranka, za ka kuma zo. Saboda haka kun yaudar mutane. Wallahi shugabannin Najeriya, kun yaudar mutane, kun ci amana al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutane bayan Allah suna fitowa suna faɗan gaskiya ma 'yan ƙasa, sai ku je ku zugo wasu ɗan barandan su zo wannan gaskiyar a yi ta murɗata. To abin da ya faru da Baba Cani kenan, ya faɗi gaskiyar, amma gwamnati ta yi ƙelele, aka je aka saka wasu suka zo suka ƙalubalanci Baba Cani, alhali yana da gaskiya. Ni shi yasa lokacin cikin matasan Nijar da suke taɓa ɓata na, wallahi ban so su yi ɓaɓatu ba, su yi shirin su. Ai ita gaskiya bayyananna ce. Kamar yadda ka ci an ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, to haka yake. Inda ma ba su yi komi ba, kowa ya shiru, billahi da zai gaskiya zai zaka dinga kallo har sai ta zo ta murƙushe ƙarya. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batila innal batila kana zahuqa. Wallahi gaskiya ana kallo za ta zo ta yi condemning ɗin ƙarya. Amma sai fitowar samari su ce kaza, su ma na Najeriya su ce kaza, a ce an yi mai shaidi ya zo ya ba da bahasi, ba a yadda ba. Wallahi mun yadda. Ire-ire na wallahi suna da yawa, ba su da iyaka. Wanda ko da bawan Allah da ya fito ya yi magana, wallahi mun yadda. Mun yadda abin da yake gaya mana wallahi gaskiya ce. Maƙiya Allah, maƙiya wanda ba su san haƙƙin ɗan adam ba, su suka fito suka ƙaryata wannan bawan Allah. Amma mu mun san gaskiya ya faɗa. Mu kuma mu ne masu rauni, mu aka danne, mu ake cutatarwa, kuma mu ake kashewa. Kullum sai dai a saci kuɗinmu da waye-wayo, a fita a tafi Ingila a aje, a je a fita Germany, a fita America, a fita ƙasashe su Switzerland, ina ne, a je a ɓoye wa'annan kuɗaɗen da aka sata. Nan sai a zo a haɗa ku faɗa, a je a samo wasu marasa kishi, a haɗa baki da su jahilai, a ba su makamai da ƙwayoyi da zo su yi ta kashe al'umma ba ji ba gani. To duk abin da kake yi, wallahi mata'ud duniya qalil, jin daɗi na duniya, jin daɗin duniya kaɗan ne, na ɗan lokaci ne. Duk abin da za ku yi na ɗan lokaci ne. Billahi lazi za ku je ku tarar da Allah. Kuma wallahi a wadda kuka ci al'umma Annabi Muhammad, kuka ci mutuncinta, kun ka yaudare ta, kuka ci amanarta, wallahi wallahi wannan matsiyatan, duk wanda ya shiga cikin wuta, wallahi sai ya kai khalidina fiha abada. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha. Saboda haka wanda duk ya saba ma Allah da manzon shi, kun saba ma Allah, kun saba ma manzon Allah, kun wargaza al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun ci mutuncinta, kun kakkashe mu, kun wulaƙanta mu. Saboda haka Allah ya saka ma al'umma, Allah kuma ya bi mana kadunmu da mu da ku, Allah ya isa. Salam. Kai kuma shugaba na Nijar da ka fito ka faɗi gaskiya, Allah saka maka da alkhairi, Allah kuɓutar da kai wannan abin da ka faɗa, Allah ya kuɓutar da kai, ka taimake mu kuma ka taimaki ɗan Najeriya. Falillahi alhamdu. Wanda ya ga dama ya shigo mota a tafi tare da shi, wanda ya ƙi ya bi hanyar matsiyata. Salam.
To ina ganin da dukkan alamu wannan bugaggen shugaban ƙasar Nijar wanda ake kiran shi a suna Tani yake ko Cali.
Kai, na ban kaɗa ma uwarka, mikiya kanka dan uwarka, saurara mana. Dole ka zage shi dan ubanka tunda ya ta ya yaƙi ƙasar ka dan kai ka zauna laya. Dan shegiya, sojojin mu su mutu ƙasar ku, ka zo kana zagin shugaban ƙasar mu, gatan uwarka. Da dukkan alamu président, billahi lazi, sojojin Najeriya ba su da experience yaƙi. Dole sai an tura sojoji daga Nijar sun yi training ɗinsu wallahi, saboda wallahi ba sojoji ba ne. Tun yaƙin Biafra da muka taya ku kuka yi nasara, ka gaya mun yaƙi guda da kuka taɓa tunkara kuka yi nasara don ubanka. Ka zo kana zagin mutane, baka da kunya, you are very stupid. Kai da baka da wani mutum guda na ƙwarai ba cikin ƙasar ka wanda zai iya tsaya shi tsaye kanka, ɗan shegiya. Wai kai abin kasan ciwon kanka zai ka zo ka zagin mutane don ubanka, ubanka ci uwa shi. Shege da sojojin tun daga kan ita majarkin ƙasar ku duk uban ku ya rumta ma uwashi. Tun daga ita majarkin ƙasar ku duk uban ku ya rumta ma uwashi. Gindin uwarku an sojojin tuwon bura uba, ubanka ci uwashi. A kai to ba a zagin ku, gatan uwarka. Dan shegiya kawai kawai da igi. Ta ka san ciwon kanka, dan shegiya. Dan ubanka muna muke zuwa muna taya ku yaƙi, mun bar zuwa dan ubanka, shege dan shegiya, muna mutuwa dan ku kuna zagin mu, gatan uwarka.